أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. إن هذا أتاشي الأذكار.
كتاب الصلاة على رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Littafin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Haƙiƙa Ubangiji da shi da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
يا أيها الذين آمنوا
Ya wa'anda yake sun ba da gaskiya,
صلوا عليه وسلموا تسليما.
ku yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ku gaisuwa gare shi gaisuwa.
والأحاديث في فضلها.
Wato aka ce malamai sun yi bayani dogo akan farlar salati ga salami ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda aka faɗa a wannan ayar. Sun fitar da fa'idoji da yawa daga wannan ayar. Wato an ce, wato shi mai wannan sharhin askaru yake cewa na ga ya dace in ɗan faɗi gajeren magana akan salati da salami da ita wannan ayar. Ya ce farko, menene sababin saukar wannan ayar? Ya ce sababin saukarta, to Wahidi ya fi da hadisi daga Ka'ab ibn Ujrata, Allah ya ƙara da gare shi, cewa an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san yadda za mu gaisuwa gare ka, tunda an faɗa mana a tahiya, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, to ya za mu ma salati? To shine sai wannan aya ta sauka. An ce ita wannan ayar ta sauka ne a yaƙin Ahzab, bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainabu ya Jahash, bayan kuma ya ba matansa zaɓi. Amma wasu suka ce a'a, umarni da yi wa manzo Allah salati da salami ya zo ne tun a shekara ta biyu daga hijira. Wasu ma suka ce ai tun ma kafin manzo Allah ya hijira, tun daren da aka yi Isra'i da shi. Wasu suka ce a watan Sha'aban ne. To wato ya kawo dai dogayen bayanai akan salati da salami ga manzo sallallahu alaihi wasallam da ita wannan ayar da farlar salati da salamin wajen shafi 6 da akan haka. To wal ahadisu, hadisan da suka zo fi farli a cikin farlar wannan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yin umarni da ita, ta fi a ce za a iya hakance ta.
في فضلها والأمر بها أكثر من أن ولكن نشير إلى أعرف من ذلك
Sai dai ya dace minuni zuwa wasu 'yan kalmomi daga wannan, don ya zama faɗakarwa ne ga sauran,
تنبيها على ما سوى وتباركا للكتاب بذكرها.
don mu nema wa wannan littafin namu albarka da ambatan wannan hadisan da suka shafi salati da salami ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
باب الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
روينا في صحيح مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما
Mun rawaito a cikin Sahih Muslim daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yadda a gare su,
أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
cewa shi Abdullah ibn Amr ibn al-As ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
من صلى عليه صلاة
wanda ya min salati guda ɗaya,
صلى الله عليه بها عشرا.
Allah zai masa salati 10 da sababin wannan salatin guda ɗaya.
وروينا في صحيح مسلم أيضا
Mun ruwaito dai a cikin Sahih Muslim kuma daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة
wanda ya min salati ɗaya,
صلى الله بها عليه عشرا.
Ubangiji zai masa salati 10.
وروينا في كتاب الترمذي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بي يوم القيامة
Mun ruwaito a littafin Turmizi daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya fi kowa cancanta da ni a cikin mutane ranar alkiyama, wanda yake ya fi kowa kusaci da ni ranar alkiyama, wanda zan fi kula da lamarinsa a ranar alkiyama fiye da kowa, shine wanda ya fi yawan salati a gare ni.
أكثرهم علي صلاة.
قال الترمذي: حديث حسن.
Tirmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
قال الترمذي: وفي الباب عن عبد الرحمن بن عوف
A Tirmizi ya ce akwai hadisin da ya zo a wannan babin daga Abdurrahman ibn Auf da Amir ibn Rabi'a da Ammaru da Abi Talhata da Anas da Ubay ibn Ka'ab, Allah ƙara yadda a gare su.
وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da Sunanin Nasa'i da Sunan Ibn Majah sahihati da isnadai ingatattu.
وابن ماجه بالأسانيد عن أوس بن
Aus ibn Ausin, daga Aus ibn Ausin.
رضي الله عنه.
Wato an ce shi Aus ibn Ausin ɗin nan ko Aus ibn Abi Ausin gaba ɗaya a littattafan nan shida, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, bai da hadisi in ba wannan ba. Wannan ne kadai hadisinsa da ya zo a littattafan nan guda shida. To sai kuma akwai wannan biyu, shine hadisu wankan man gasala yawmal juma'a waqta sala, man gasala yawmal juma'a. To shine, amma shi mai askaru Nawawi ya ce akwai wani hadisin ma dai wanda ya zo a azumi. Shi yasa dai gaba ɗaya hadisansa a littattafan nan uku a littattafan nan shida ba su haura guda uku ba. To
رضي الله
Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce
قال قال رسول الله صلى الله عليه
manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce
إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة.
Hakika ranar Juma'a tana da mafifitan kwanukanku.
فأكثروا علي من الصلاة فيه.
Ku yawaita min salati a ranar Juma'a.
فإن صلاتكم معروبة علي.
Hakika salatin da kuke min ana nuna min ita.
فقالوا: يا رسول الله،
Suka ce, ya Rasulallahi,
وكيف تعرب صلاتنا
ƙaƙa za a ce za a nuna salatinmu gare ka alhali a sannan wato ka daɗe a kabari?
وقد أربت؟ قال يقول
Ya ce yana cewa balita ka daɗe a kabari.
قال
Ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ya hana wa ƙasa ta taɓa jikunan annabawa.
قلت:
Ya ce, in ji a Nawawi, a ramta ana faɗarsa da fatahar ra da sukunin mimi da fatata wadda take ba shadda, aramta.
أرمت وإسكان قال الخطابي: أصله
Addabi ya ce asalinsa armamta.
فهذا إيدا الميمين.
Suka shafe ɗaya daga cikin mimomin biyu.
وهي لغة لبعض
Wannan lugga ce ga sashen Larabawa, kamar yadda suke cewa zaltu af'alu kaza a maimakon a ce zaliltu, ai zaliltu na yi ne ina yin kaza.
كما قالوا: في نظائر لذلك.
A cikin ire-iren wannan.
وقال غيره:
Wani Haɗabi ya ce
إنما هو أرم
arammat, ai hadisin arammat ne da fatar ra'i da mimi almushaddadati mai shadda da sukuninta, ai aran matil izamu, ai kasusuwa sun tsofe sun rididdige.
بفتح الراء وإسكان أي وقيل في
A ƙawalun uharu, an faɗi wasu zantukan daban a game da wannan kalmar dai.
والله أعلم.
Allah shi ne masani.
وروينا في سنن أبي
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud a ƙarshen littafin hajji a babin ziyarar kaburbura bil isnadi sahihi, da isnadi ingantacce, daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
في آخر كتاب في باب زيارة بالأسانيد عن أبي هريرة قال:
Abu Huraira ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول لا تجعلوا قبري عيدا.
kar ku sanya kabari na idi a ce daga shekara sai shekara za ku je.
وصلوا علي.
A ku yi min salati a duk inda kuke.
فإن صلاتكم
A domin salatin da kuke min
تبلغني حيث كنتم.
za ta isa min duk inda kuke, duk inda kuke kuka yi min salati za a faɗa min, zan ji.
وروينا فيه أيضا
Mun ruwaito a cikin littafin nan dai kuma
بإسناد صحيح
da isnadi ingatacce, wato Sunanu Abi Dawuda da isnadi ingatacce
عن أبي هريرة
daga Abi Huraira kuma
أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
a cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce
ما من أحد يسلم علي
ba wanda zai min sallama
إلا رد الله علي روحي
sai ko Allah ya dawo min da raina
حتى أرد عليه
har sai na mayan masa da sallamar da ya min.
باب أمر من ذكر عنده النبي
Babin umartar wanda aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajensa cewa lalle ya salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya gaisuwa gare shi Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. روينا في كتاب
Mun ruwaito a littafin Tirmidhi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace
عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
رجم أنف رجل
a hancin mutum ya turmizi ƙasa, ya shuri ƙasa da aka ambace ni a gabansa, amma ya ƙi min salati.
ذكرت عنده فلم يصلي قال الترمذي: حديث
Tirmizi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa.
وروينا في كتاب ابن السني
Mun ruwaito a cikin littafin Ibn Sunni da isnadi kyakkyawa daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce
بإسناد عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من ذكرت عنده
wanda duk aka ambace ni a gabansa, falyusalli alayya, to yi min salati,
فلم يصلي فإنه من صلى عليه
domin lamarin da sha'anin wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa salati 10.
صلى الله وروينا في
Mun ruwaito dai a cikin wato littafin nan da isnadi rarrauna, littafin Ibn Sunni da isnadi rarrauna daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara da a gare su, yace Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda aka ambace ni a gabansa amma ya kase min salati, to wannan kam hakika ya taɓe.
جابر رضي قال قال رسول الله صلى الله من ذكرت عنده فلم يصلي فقد شقي. وروينا في
Mun ruwaito a littafin Tirmidhi daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, marowaci shine wanda aka ambace ni a gabansa amma ya kase min salati.
قال رسول البكي من ذكرت فلم يصلي قال الترمذي: حديث
Tirmidhi ya ce ana hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وروينا في
Mun ruwaito a littafin Nasa'i daga ruwayar Husain ibn Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
من رواية عن النبي قال الإمام أبو عيسى
Abu shugaba Abu Isa Tirmidhi ya ce a wajen da ya kawo wannan hadisin,
عند هذا الحديث يروى عن بعض أهل العلم
an ruwaito daga sashen malamai ya ce,
قال: إذا صلى الرجل على النبي صلى الله عليه
idan mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya a mazauni, ya isan masa matuƙar dai zaman da ya a wannan mazaunin.
أجزاء عنه
Idan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam kai masa salati sau ɗaya, to in dai ba tashi kai daga wajen ba, dan an sake ambatansa ba kai salatin ba, ba a ce laifin da aka faɗa a baya ya shafe ka ba. Sai dai in ka sake mazauni kuma, to an kai wa Annabi salati, aka ambaci manzo Allah a wannan inda ka koma, to shi ma dai ana buƙata ka sake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wannan tayo bisa asalin Shafi'awa ko da suke ganin kaka ya za a mai da wannan dangane da usulul fiqh, zuwa ya suke usulul fiqh. Akan me za a mayar da wannan daga matsalolin usulul fiqh? Matsala cewa hal ya ƙatari takarara aula tantami ilaihi ma mas'alatu tayammumi. Amma wannan mai alfatu usuli ne ya kawo, amma wai mai waraka nazmul waraka ta Imriti shi ya kawo magana cewa alaƙatar al'amr alfaura aw takarar. Mu dai a asali a wajen Malikawa shine annal amra ya ƙatari takarara, yana hukunta maimaitawa, inda mai mutasar ya kawo daga Maziri a babin sujudu tilawa, ƙala wa aslul mashabi takararuha in karrara hizma illa al mu'allima aw al muta'allima fa awwala marratin, ko ya kawo. To
باب صفة الصلاة على رسول الله.
Babin sifar salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama.
قد قدمنا في كتاب أذكار الصلاة
Mun gabata a littafin zikiran da ake a sallah siffar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da yake rataya da ita,
صفة الصلاة على رسول الله وما يتعلق وبيان أكملها
da bayanin abin da yake ya fi cika, wa bayana akmaliha, da bayanin mafi cikar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da mafi karanci.
وأقلها.
وأما ما قاله بعض أصحابنا
Amma abinda sashen malaman mu Shafi'awa suka faɗa da kuma Ibnu Abi Zaidin Mamaliki mai risala
وابن أبي زيد من استحباب
ziyadatin ala zalika, daga cewa an so ƙari akan wannan, shine warham Muhammadan wa ala Muhammadin.
وآية فهذا بدعة لا أصل لها.
Wannan wani abu ne sabo da bai da asali.
وقد بالغ الإمام أبو بكر
Hakika shugaba Abubakar ibn al-Arabi Mamaliki ya isa matuƙa a littafin da ya na shayin Tirmizi a cikin musun wannan, wata haɗe a tibini Abi Zaid da dangana mai risala ga cewa ya yi kuskure a cikin wannan,
في إنكار ذلك في ذلك وتجهيل
wata jihili fa'ilihi, da cewa mai aikata haka ma jahili ne, wanda zai ce Allah ya ji kan annabi ai jahili ne, ai annabi sallallahu alaihi wasallama ba Allah ya ji kansa ba, sai dai Allah ya masa salati ake faɗa. In aka ce Allah ya ji kansa, a mai da shi kamar mu kenan, in ji shi Ibn Arabi, mu ne za a ce Allah ya ji kanmu. To ya ce dan annabi sallallahu alaihi wasallama allama na kaifiyata salata, ya koya mana kaifiyar da za mu yi masa salati sallallahu alaihi wasallam.
قال لأن النبي
A ce za a yi ƙari akan wannan
فالزيادة استئثارا لقوله
wato kama an ga cewa maganarsa takaitacciya ce,
واستدراك
wasu rakun alai, kama an riska ne a kansa.
وبالله التوفيق.
Allah shi ne mai gam da katar. Wato wannan magana ce dai wadda an yi maganganu da yawa a kai.
فصل.
To wannan fasali ne.
إذا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم
A idan mutum ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko idan mutum zai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama,
فليجمع بين الصلاة والتسليم.
to yana da kyau ya haɗa salatin da taslima.
ولا يقتصر على أحد.
Kai ya ce zai takaita bisa ɗaya.
ولا يقول
Ba daidai ba ne ya ce sallallahu alaihi kawai, ko ya ce alaihi salam kaɗai.
ولا عليه. فصل.
Wannan fasali ne.
يستحب لقارئ الحديث
An so ga wanda yake karatun hadisi da waninsa daga abin da yake cikin ma'anarsa,
وغيره ممن في معنى إذا ذكر رسول الله
idan ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗaga muryarsa da yi masa salati da taslimi.
أن يرفع صوته بالصلاة ولا يبالغ
Kai ya isa matuƙa a wajen ɗaga muryar, isa matuƙa mummuna.
وممن
Cewa dai aka yi a ɗaga murya, amma ba a ɗaga kuma ya zamo a wani wanda bai dace ba a game da haka.
وممن نص على رفع الصوت
Imamul Hafizu Abubakar al-Hadibul Bagadadi, a shugaba mai kiyaye hadisi Abubakar Khadibul Bagadadi, yana daga wanda suka bayyana haka.
وآخرون.
Da shi da wasu malaman.
وقد نقلت إلى علوم الحديث.
Na kawo wani magana a littafin da ne na ulumul hadisi.
وقد نص العلماء
Shi Nawawi ya yi littattafai biyu wanda dukkaninsu kamar ihtisari ne na littafin Ibn Salahi. An sani ya haɗa wakaci da Ibn Salahi kaɗan. Shi Ibn Salahi ya wafati hijira ta 643. Shi kuma Nawawi an haife shi hijira ta 632. Shi yasa sanda Ibn Salahi ya wafati, shi Nawawi yana ɗan shekaru 12, amma dai ba su haɗu ba, duk da cewa kusan ƙasarsu ɗaya, duk mutanen Siriya ne, duk mutanen ƙasar Dimishka ne. Shi Nawawi Nawa ɗin sunan wani ƙauye ne na Dimishka. Shi kuma Ibn Salahi a cikin Dimishka kanta yake da zama, a Dimishka kanta yake da zama. Shi ma Nawawin daga baya ya dawo wato zaman a nan, ya dawo zaman a Dimishka. Daga baya kuma suka yi rikici da masu sarauta, sarkin ya ce ba za ka zauna a garin da nake ba. Ya ce mai sauƙi ne, sai in koma garinmu. Ɗanɗanan mutane manya suka je wajen sarkin suka ce kaga wannan kace ya fita to rikici zai afku ba kaɗan ba. Sai ya aika masa cewa ya haƙura ya zauna, ya haƙura ya zauna. To
وقد نص العلماء
hakika malamai sun bayyana daga jama'ar mu da waninsu
وغيرهم أنه يستحب أن يرفع صوته
cewa an so ya ɗaga muryarsa da yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a talbiya.
في التلبية. والله أعلم.
Allah shi ne masani.
باب استفتاح الدعاء
Babin buɗe addu'a da yin yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
روينا في
Mun ruwaito a sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i Farala tabnu Ubaidin, daga Farala tabnu Ubaidin, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana addu'a a sallarsa, bai girmama Allah ba tabaraka wa ta'ala, bai salati ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
عن
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajila haza, wannan yayi gaggawa. Sannan ya kiransa ya ce da shi ko ya ce da waninsa, idan ɗayanku ya yi sallah, to in zai addu'a ya fara da girmama Ubangiji subhanahu da yin godiya gare shi, sannan ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya addu'a bayan nan da abin da ya so. Tirmizi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingatacce. Mun ruwaito a littafin Turmizi ne daga Abdullahi ibn Umara, to an Umar ibn al-Khattab, daga Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara da a gare shi, yace addu'a ana tsaye da ita tsakanin sama da ƙasa, ba abin da yake hawa daga addu'ar sai ka yi salati ga annabinka sallallahu alaihi wasallama. Nace, in ji Nawawi, malamai sun gamu bisa cewa ana so a fara yin addu'a da yin yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala da godiya gare shi, sannan a salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ma ana cika addu'a da su, ta muddu'a ubihi ma a cika addu'a da su. Hadisan da suka zo a wannan babin suna da yawa ƙwarai, sanannu ne. Babu yin salati ga annabawa alaihi salatu wassalam wa alihim da alayensu, ta bi ga su a wato annabawa sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun gamu bisa cewa a yi salati ga annabin ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Man yutar dubi, haka nan ma wanda ake lissafawa da su a cikin malamai sun gamu bisa cewa ya halatta a yi salati, an so ma a yi salatin bisa baki ɗayan annabawa ko mala'iku, ko da ba ta hanyar bi ga wani ba. Amma wanda suke ba annabawa ba, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba a yi musu salati da farko, ba a cewa Abubakarin sallallahu alaihi wasallama. Amma an samu saɓani a game da wannan hanin, ta wace fuska ce hanin, ta haramci ce ko ta karhanci? Wasu daga malaman shafi'awa suka ce haramun ne wa wanda yake ba annabi ba salati kai tsaye. Wasu mafi yawan malaman suka ce abin ƙi ne, karhanci na cewa a kiyaya ka ai, amma ba haramun ba ne. Wasu da yawa daga malamanmu sun tafi bisa cewa yi wa wani wato ba annabawa salati kai tsaye saɓanin abin da ya fi kamata ne, cewa ba makaruhi ba ne. Amma magana ingantacciya wadda mafi yawan malamai suke kai cewa haka ɗin karahiya ne, karhancin na a kiyaya ka ai, domin alama ce ta ma'abuta bid'o'i, musamman shi'awa, su ne da sun ambaci wani daga shugabanninsu alaihi salam da sauransu. Hakika an hane mu ko daga tsabin tsarinsu. Abin da yake makaruhi shine abin da hani na musamman ya zo a cikinsa wanda yake abin nufi. A sahabbanmu, malamanmu shafi'awa suka ce madogara akan wannan magana cewa ita salati ta zama keɓantacciya a harshen magabata da annabawa, daɗin tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Anna ƙaulana, kamar yadda cewa faɗinmu azza wa jalla ya zama abin keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ba daidai ba ne a ce Muhammadun azza wa jalla sallallahu alaihi wasallam, ko da yake manzo Allah azizan ne jalilan ne, gashi ma Allah ya sifanta shi azizun alaihi ma anittu, amma ba daidai ba ne a ce Abubakar ko a ce Aliyu sallallahu alaihi wasallama, ko da yake ma'anar ingantacciya ce.
Sun gamu, malamai sun gamu bisa cewa daidai ne a sanya wani annabawa su bi ga annabawa.
تبعا لهم في
In an wa annabawa salati, to a iya haɗawa da wasu ma.
فيقال: اللهم صل على
A daidai ne a ce, ya Ubangiji, kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sa'alayensa da sahabbansa da matayensa da 'ya'yansa da mabiyansa, saboda hadisai ingantattu da suka zo a cikin wannan.
وعلى آله للأحاديث وقد أمرنا به.
Hakika an umarce mu da haka a cikin tahiya.
ولم يزل السلف
Magabata ba su gushe ba akan wannan ba ma sun da duk suka yi salati ga manzo Allah ko da ba a sallah ba.
وأما السلام
Amma a gaisuwa a ce assalamu,
فقال الشيخ أبو محمد
to Shau Abu Muhammad al-Juwayni ya faɗa daga malamanmu, wato shine mahaifin wato Imamul Haramaini.
من أصحابه
Shi wannan Abu Muhammad al-Juwayni shine mahaifin Imamul Haramaini.
هو في معنى الصلاة.
Ya ce tafiyarsu ɗaya da salatin.
ولا يستعمل في الغائب.
Ba a iya amfani da shi a ga wanda baya nan.
ولا يفرد به.
Ba daidai ba ne a kaɗaita wani annabawa da salamu. Ba daidai ba ne a ce Aliyun alaihi salamu.
وسواء في هذا
Daidai al'ahyabu wal amwatu, a daidai wanda suke rayu ko matattu a game da wannan hukuncin.
وأما العابد فيكاتب به.
Amma wanda yake nan, a iya masa magana da salamu, a ce salamun alaika ko salamun alaikum ko awi salamu alaika ko alaikum salamu.
فيقال: وهذا مجموع.
Mujma'un alai, wannan abu ne wanda malamai sun gama a kansa.
وسيأتي إيباؤه
Daga sannu bayani a kansa zai zo a babobinsa nan gaba, a babin sallama za a yi bayani. Wannan fasali ne.
يستحب التربي
An so a ce radiyallahu anhu ko a ce rahimahullahu bisa sahabbai da tabi'ai da wanda suka zo bayansu daga malamai wal ubbadi da masu yawaita bauta ga Allah da sauran duk zababbun bayan Allah.
على الصحابة ومن بعد وسائر فيقال رضي الله
A ce radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, ko rahimahullahu, Allah ya ji kansa, da abin da ya kama da wannan.
أو رحمه وأما ما قاله بعض
Amma abin da sashen malamai ya faɗa anna cewa faɗin radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, Wai sai sahabbai, in aka faɗi wani sahabbai sai dai a ce rahimahullahu.
إن قوله مخصوص بالصحابة.
Wai yuqalu shine cewa a ce fi gairihim, a waninsu, rahimahullahu kaɗai.
فليس كما قال.
Ba daidai ba ne, ba inda ya faɗa ba ne.
ولا يوافق عليه.
Wala yuwafaqu alai, ba a dace da shi akan wannan ba. Bari zancen da yake ingantacce wanda mafi yawan malamai suke kansa cewa an so ko da ba na ba sahabi ba ne ka ce radiyallahu anhu.
استحباب. ودلائل من أن توسر.
Dalilai akan haka ta fi yawa daga a ce za a iyakance su.
فإن كان المذكور
Idan wanda aka ambata sahabi ne, ɗan sahabi, ya ce a to sai ya ce ƙalibin Umara radiyallahu anhuma, Abdullahi Umara ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya faɗa da tasniya saboda ai su biyu ne.
ابن صحابي، قال قال ابن عمر وكذا ابن
Haka na Abdullahi Abbas zai ce radiyallahu anhuma, ko Abdullahi Zubairi ko Abdullahi Ja'far ko Usama ibn Zaid da waninsu, litashmila, dan ta hada da shi da mahaifinsa gaba ɗaya. Aka ce to bai faɗi inda yake shi wanda aka faɗa sahabi ba ne kuma ya zamo mahaifansa gaba ɗaya, da mahaifinsa da mahaifiyarsa duk sahabbai ne, kamar Aisha. Aisha mahaifinta sahabi ne, ba ma mahaifinta ba, kakanta ma sahabi ne, mahaifiyarta ma kuma sahabiya. To ya za a? To shi ne bai faɗa ba, aka ce bai faɗa ba. An sami wanda ma yake sahabbai ne huɗu, da ɗa da uba da kaka da uban kakan duk sahabbai ne. An sami irin wannan. Shine Suyuɗi yake cewa laysa fi sabi man abuhu wa najlu wa hafiduhu sabun suwas siddiqi summa zaidun maulan nabiyil musamma fil kitabil aziz inda fariqi qila ayran wa lam yamut min imami wa abuhu ya ishu gairu atiqi. Da ba a samu a cikin sahabbai ba wanda mahaifinsa da ɗansa da jikansa duk sahabbai ne sai Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar mahaifinsa sahabi ne, ɗansa sahabi ne, jikansa ma sahabi ne. Sannan kuma Zaidu A bararren Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kaɗai ne aka faɗa a cikin sahabbai a cikin Ƙur'ani, shi kaɗai ne aka faɗa da sunansa a cikin Ƙur'ani. To
فصل.
wannan fasali ne.
فإن قيل إذا ذكر لقمان
In aka ce to in an ambaci Luqmanu fa da Maryam,
ومريم هل يصلي عليهما صلى عليهما
hal salla alaihi ma, za a ce sallallahu alaihi ko alaiha kamar yadda ake faɗa ga annabawa?
كالأنبياء أم يتربى
Ko sai ya ce ko to ko hal yusalli alaihi ma awai tarara, ko ya ce radiyallahu anhu ko radiyallahu anha
كالصحابة والأولياء أم يقول عليهما السلام؟
kamar sahabbai da waliyai, ko cewa zai alaihi masalamu ko alaihi salamu ko alaihi salam?
فالجواب
A amsa da za a bayar a nan cewa mafi yawa daga annaba daga malamai sun tafi akan cewa Luqmanu ba annabi ba ne, haka nan Maryam ba annabiya ba ce.
أن الجماهير من العلماء على أنهما ليسا نبيين، وقد
Luqmanu waskandaru laisa anbiya fi arjahil aqwali lakin auliya.
شذ من قال نبيان،
Wanda ya ce ai su biyun annabawa ne ya fita daga tsari, ba magana ba ce wadda za ta dace a tsaya ma saurarenta,
ولا التفات إليه ولا تعريج عليه.
ba magana ce wadda za a tsaya karkata gare ta ba.
وقد أوبات ذلك في كتاب تهذيب الأسماء واللغات.
Nawawi ya ce na yi bayanin wannan matsala a littafi na mai suna Tahzibul Asma'i wal Lugat.
فإذا عرف ذلك فقد قال بعض العلماء كلاما يفهم منه
In an san wannan, to hakika sashen malamai ya ce ba wata magana za a fahimta daga rashi cewa zai ce Luqmanu ya ce ko Maryamu ta ce wa alaihi sallallahu alal anbiya wa alaihi aw wa alaiha ko sallallahu alal anbiya wa alaiha wa sallama.
أنه يقول قال لقمان أو مريم صلى الله على الأنبياء وعليه أو عليها. قال لأنهما يرتفعان عن أهل عن
Yace domin su biyun nan matsayinsu ya huce matsayin wanda za a ce radiyallahu anhu,
لما في القرآن مما يرفعهما.
saboda abin da ya zo a cikin Ƙur'ani ya rafa uhuma daga abin da zai ɗaukaka matsayinsu.
والذي أراه
An faɗi sura ma musamman aka kira ta Suratu Maryama, an faɗi sura musamman aka kira ta Suratu Luqman. Amma ni a fahimta ta, in ji Nawawi,
أن هذا لا بأس به،
cewa eh, yadda wannan malamin ya kawo ba laifi, daidai ne.
وأن الأرجح
Amma abin da ya fi rinjaye shi ne a ce radiyallahu anhu, Luqmanu radiyallahu anhu ko Maryam radiyallahu anha,
أن يقال رضي الله عنه أو عنها، لأن هذا
domin wannan a ce radiyallahu anhu ko radiyallahu anha daraja ce ta wanda ba annabawa ba.
مرتبة غير الأنبياء،
Walam yasbut kaunuhuma nabiyyaini, zama wasu annabawa ko bai tabbata ba.
ولم يثبت كونهما نبيين. وقد نقل إمام الحرمين
A haƙiƙa Imam al-Haramaini ya ciro ijma'in malamai bisa cewa Sayyida Maryam ba annaba bace.
إجماع العلماء على أن مريم ليست نبية، ذكره
Wa ma kanat nabiyyan qaddu unsa wala abdun wa shasun fi zufi ali.
ذكره في الإرشاد.
Imam al-Haramain al-Juwayni ya faɗi wannan a littafinsa Irshad.
ولو قال عليه السلام
A da zai ce Luqmanu alaihi salamu ko Maryamu alaihi salam, zahiri cewa haka ɗin ma dai ba laifi.
أو عليها فالظاهر أنه لا بأس به، والله أعلم.
Allah shi ne masani. Alhamdulillah, yau mun yi kitabi guda saboda muhimmancin kitabin, ko da yake mun yi karatun a gurguje, amma kuma dacewa sama da yanzu, musamman gashi watan da aka fi tsayawa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, yasa dan ya zama ma kamar budewa ne ga watan, ya zama kamar budewa ne ga watan da za a samu a cikin watan a ce a karanta wato wannan babin ko wannan kitabin da abin da shi mai sharhin ya faɗa a kai, wanda a sharhin ya kai wajen shafi 40, da sharhin ya kai wajen shafi 40, shi yasa kuma ya fi shafi 40, wajen shafi 44 ne. To ina ma a ce za a karanta a hankali don a san wasu hukunce-hukunce na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaka. To alhamdulillah, makaranta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Ya kana su inda sirat al-mustaqim.